Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, za mu zo mu have wani discussion ne tsakanin mu da wani bawan Allah wanda ake kiran shi Sheikh Bibala. Sheikh Bibala malami ne kuma yana research. Ya ce wai addinin Musulunci, cikin ababen da Ubangiji ya shirya muna akwai azumi. Amma ya ce wai azumin nan da za a yin da aka ce a yi, wai yana da asali wanda ake yin zamanin ga, wai waɗanda suka kama wannan asalin suka riƙe suke yin shi a bisa kai yadda aka ce a yi, in ji shi, ya ce wai shi ne mutanen Shi'a. Wannan magana shi ban mamaki, ya firgitar da ni. To sauranmu da ba mu Shi'an, menene matsayin azumin da muke yi? Abin gaske na mamaki, amma cikin ko Allah ga Sheikh Bibala yana nan tare da mu a wannan lokacin ga zamu miki sallama na Musulunci. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Bibala.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, ya kake, ya kuma family?
Alhamdulillah.
To,
Allah muna lafiya, ya kuma ya bayan rabo?
Mu kuma muna nan lafiya. Wato nice to hear your voice again. Da yake a tight schedule ya bari kwana 2 ba mu samu mun yi tattaunawa ba, amma komi da Allah ke yi da lokacin shi, lokacin ya kai. Sheikh Bibala, azumin Ramadan, mutanen duniya a kusan 2 billion sun kama azumi ana yi, wato suna sa wato wani fatan alkhairi ne kamar Ubangiji ya karɓi azumin nan, kuma suna sa all the necessary wato effort yadda za su yi shi da kyau yadda ya kamata. Amma shega kanan ka ce vast majority Musulman ba su bin tsarin azumin nan. Sheikh, na ja baya, amma sai ka ce wai mutanen Shi'a su suna yin shi kan anya. Sheikh, a matsayin ka malamin Shi'a, Musulmi kuma Shi'a ta ɓangaren Shi'a, me yasa kake yi wannan magana? Menene hujjojinka? Ka doki minti 30 ka shimfida muna wato bayanat. In ka sauke na zo mu yi back and forth a little bit. Bismillah, Sheikh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله النور، بسم الله نور النور، بسم الله نور على نور، بسم الله الذي هو مدبر الأمور، بسم الله الذي خلق النور من النور. الحمد لله الذي خلق النور من النور وأنزل النور على طور في كتاب مستور في رك منشور بقدر مقدور على نبي محبور. والحمد لله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور. وصلى الله على خير خلقه أبي القاسم محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وآله. اللهم وال من والاهم وعاد من عاداهم وانصر من نصرهم واخذل من خذلهم إلى يوم جزاء الإحسان. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, muna gode Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya sake hada mu a wannan bigire mai albarka, a lokaci mai albarka, a cikin kwanuka masu albarka, a cikin wata mai albarka, a cikin shekara mai albarka. A bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna mika saƙon gaisuwar mu zuwa ga al'umman Islama gaba ɗaya. Muna cewa kowa da kowa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka kuma barkamu da sake haɗuwa. Allah yi mana arzikin daɗin kai, Allah kara mana fahimta addinin Islama. Da yake ya yi kwan biyu alhakika da ya kamata dai da mu zo mu tattauna wanga mas'ala gabanin dama a ce an shiga watan Ramadana, watan azumi. To da yake lokaci ne ya yi da hali, kuma akwai harakatin da kuma yake da muhimmancin da muka sa gaba. To ya bari ba mu iya mun zo da sauri ko mun sa lokaci da sauri saboda mu tattauna wanga mas'ala. To da yake ita game da sha'anin azumi, kamar wadda ka nuna, Malam Fuad, tabbas haka take. Ƙur'ani ya ba mu bayani cewa ita azumi abu ne da yake da wato ƙarhi sosai a cikin Arkanin Islam akwai ta ciki, kuma tana da matsayi, tana da daukaka. Kuma Allah da kansa yana mika sako ko yana mika lada zuwa ga waɗannan da suka sa himma, suka rike aikin suna yi kai da kai. To, muna fata, muna roƙo Allah, Allah ba mu duka arzikin dadin kai. Wannan watan da kuma muke ciki, ibadan da muke, Allah ya karba mana, Allah ya tabbatar da alkhairi. Da yake wata shimfida guda biyu ko kuwa uku za mu yi, sa'ilin nan mu koma cikin wato ainihin darasin da muke son mu yi game da wannan kadiya ta shan ruwa ko kuwa ta bude baki ko kuwa ta azumi. In ka zo ka duba kamar da Kur'ani ya ba mu bayani game da sha'anin azumi a cikin Suratul Bakara, tun daga aya 182 har zuwa ga aya 187, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Uhilla lakum lailatas siyamu rafasun ila nisaikum, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswad min al-fajri, thumma atimmu siyama ila al-layli. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi. Na'am, tilka hududullah fala taqrabuha, kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Sadaqallahu al-azim." Mahallin shahid shine Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana halin da ya kamata ko ko lokacin da ya kamata a dau azumi, da yake wurin nan ba sha bamban ko kuwa ba sabani da dama a nan gurin, saboda Allah ya fassara wani abu inda yake dauke da ilimin kimiyya, yana dauke da scientific bayanatin da ya kamata, ya fi karfin a ce wannan bayanatin nan da za a yi game da ita khaitul abyad min al khaitul aswad ga ko kuwa wada Allah ya nuna wa'anga darasi ko ko wanga alaman da Allah ya nuna ya fi karfin bayani dai kawai haka a ce an fassara shi da wata lugga ko kuwa ana wata ishara dai wanda ba haka bane. Mun zo ko ko mun kai zamanin da ya kamata ko kuwa ido bude ido ko wayewa ya zo da ya kamata dai mu koma cikin bincike sosai, waɗanda maluma waɗanda suke da ilimin kimiyya sun yi bincike a cikin wa'anga fannoni da suka fito da jawabai da dama da yake bayyana mana irin wa'anga fahimta. In ka zo ka duba wanga bayani ya tabbatar mana da alkhairi cewa Allah ya ce a dau azumi kuma a cika azumin har zuwa dai da daddare. Mahallin shahidin da muke so kenan, thumma atimmu siyama ila laili, a cika azumin dai har zuwa da daddare. To, wanga aya Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana cewa a yi azumi kuma a tabbatar da an cika azumin nan har zuwa wani lokaci inda ya kira shi al-lail, dare. In ka zo ka duba a cikin Kur'ani, na'am, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi zance da yake nuna mana cikin wannan zance kuma cikin Suratul Fussilat ko? Na'am, da yake cewa wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam sawa'an lisa'ilina. Yace wa qaddara fiha aqwataha, mahallin shahidin nan kenan. Allah ya nuna mana cikin wanga aya, yace wai bayan ya yi shimfida, mana ya shimfida kasa, ya kawo duwarwatsu ya danne ta saboda ta saya daidai, yake nuna mana cewa wa baraka fiha, Allah wai sai ya sa albarka a cikin kasan. In kai shuki, in ka sa komi cikin kasan, za ka samu albarka. Akwai alkhairi da dama game da bayanatin da maluma suka bayar. To, mahallin shahid shine wa kaddara fiha aqwataha. Allah wai ya sanya aukat, lokuta. Abinda nake so farko mu sa ko mu jawo hankula mu zo mu duba kenan. Allah wai ya yi, ya sanya aukat, lokuta, there are timing, bi ma'ana kuma ya use kalmar nan da yake kadara. In ka duba kan ayoyin da ke tafiya da ilimin wayannan ilmayyan nan ko kuma ma'lumatin nan, Allah na use kaddara, kaddara, ko kuwa ina son mu gane cewa bi ma'ana abin measurement ne, saboda shi yace sawa'an lisa'ilina. Kaga Allah ya use days nan ga cikin wanga aya, wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin. Kaga ya sa daidai lokaci kuma kwanuka, there is time bound to it.
Zaka gani wa kalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila wa sabbihuhu bukratan wa asila litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwakkiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Zaka ga Allah na amfani da wa'anga aukat, wazkur isma rabbika bukratan wa asila, nan daga cikin Suratul Insan aya 25 zaka samu wannan. A lokacin sahuru kuma, ko kuwa cikin aukatin nan, Allah ya yi zance game da lokacin sahuru, shi ma bai nan cikin, ya zan ce, shi ma yana nan wani wakati ne ko kuwa wani lokaci ne shi ma da yake cikin aukatin nan dai da Allah ke amfani da shi. Zaka gani misalin cikin Sura Ali Imrana, as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Sahuru kenan, lokacin sahuru, kaga Allah ya amfani da shi. In ka zo cikin Sura Adh-Dhariyat aya 18, wa bil ashari hum yastaghfiruna. Ka gani a cikin lokacin Allah ya amfani da shi. In ka komo kuma misali kaman duha hakan ga mun tun yi zance, zaka ga awa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duha wa hum yal'abuna. Zaka ga an yi amfani da kalman nan duha, shi ma lokaci ne cikin aukatin nan. Yace kala mau'idukum yawmaz zinati wa an yuhshara nasu duha. Kaga shi ma an yi amfani da kalman nan wurin nan, yana nuna lokacin da ake ce mata duha, da sannan suran nan wa duha. Ka gani, wa'anga duka aukatin ga cikin misalan da nake bayarwan ga, Allah bai ce a yi buɗe baki zuwa cikin kowanne ɗaya a cikin su ba. Ina fatan muna gane inda karatun yake zuwa. Sannan in Allah na bukatan bayinsa su yi wani aiki from one time ko within a particular period of time, Allah na kuma amfani da wasu irin isharat da za mu ga cikin kamar misalin ayoyin ga. Ga kuma cikin Surat Taha, Allah na cewa, "Fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il laili fasabbih wa atrafan nahar la'allaka tarda." Ka gani Allah ya ce qabla ghurubi shamsi wa qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Ina fata muna ganewa. Ya ce da Allah na so mu yi buɗe baki gabanin faduwar rana. Ka gane ko? Da Allah na son mu yi buɗe baki gabanin faduwar rana, da sai ya ce muna mu yi buɗe baki kabla gurubi shamsi. Ka gane ko? Kaga bai ce haka ba, Allah bai ya ce atimmu siyama ilal laili. Har wa yau ka gani Allah specifications nan na nan, aukatin nan Allah na aiki da shi. Ka gani? In ka komo kuma fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Ka gani, in Allah na son ya sanya bayi su yi wani aiki a wani lokaci, ina ba da specification, ba ambiguity a cikin wanga zantutuka, saboda abu ne da yake tafiya da lokaci, abinda kuma measurement, timing ke kai, ya kamata a sa hankali, saboda kar a wuce gona da iri. To shi kenan. Kuma ka ko misalin cikin sura, na'am, Suratul Kahf, Allah na zance game da lokacin da Allah na son misali a yi buɗe baki daidai lokacin da rana ke shigewa. Kamar misali da za ka ga aya irin haka, hatta idza balaga magriba shamsi. Kaga Allah ya amfani hatta idza balaga magriba, ya kawo wannan kalma balaga. Ma'ana da ya ce mana mu yi azumi har in mun ka gani, in mun ka ga lokacin da rana ke mi, yake gurubi, yake faɗuwa, shikenan sai a yi buɗe baki. Allah bai ce haka ba. Ka gani, sa irin nan in ka zo ka duba misalin Allah tabaraka ta'ala cikin Suratul Nur yana cewa, "Ya allazina amanu liyasta'dhinukum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu huluma minkum thalatha marat min qablu, na'am, min qabli salatil fajri." Ka gani, da Allah na son a yi buɗe baki ma gabanin sallan fajr, sai ya nuna ko min qabli salatil fajri. Sannan Allah ya ce, "Wa hina tad'una siyabakum min az-zahirati." Kaga ya ce wa hina, lokacin da ake abu kaza, a lokacin zahirati, zuhurai ne kenan. Ka gani, da Allah na son a yi buɗe baki kan wanga lokaci, sai Allah da ya nuna. Amma ya ce har wa yau ya ce, "Summa atimmu siyam ila laili." Ka gani, sannan ya ce, "Wa min ba'di salatil isha." Na'am, har dai zuwa thalatha auratin lakum, thalatha auratin lakum, na'am. To, yanzu cikin wanga shimfidan da mun kai kadan haka, ya ba mu ishara cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙetare wa'anga, wato aukatin da mun ka shimfidan ga duka.
Bai ce a yi buɗe baki kabla gurubi shamsi ba, bai ce a yi ta hatta idza balaga magribi shamsi ba, bai ce a yi a buɗe bakin nan har zuwa dai wasu lokutan da mun ka ga yanzu zamani ya kai muna ga jama'a da ai kiran sallar magriba sai a yi buɗe baki. Yanzu abin awon nan ne ana auna azumin mu da kiran sallar magariba. Ka gani inda mushkilan yake kenan. Yanzu bayan mun fahimci haka, ya kamata mu dawo mu zo mu duba cikin ransa-ransan da Allah yake yi a cikin jawo hankulan bayansa. Yana rantsuwa, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ransa da kaza, kamar misali wadduha, Allah ya rantsuwa da wallaili, Allah ya rantsuwa da saura. Abin da yake almuhimmin da ya kamata za mu zo mu saya kai mu ɗau bayani shine wani rantsuwa ko kuwa wani ayan da ya zo a cikin suratul Inshiqaq, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa fala uqsimu bishafaki wal laili wa ma wasaka, sadaqallahu alazim. Wato wanga ayoyi guda biyun ga tana da muhimmanci ƙwarai a cikin bayanatin da za mu yi, ko cikin karatun ga, ko shimfiɗan da muke yin ga, don saboda akwai sauran karatuttukan da za mu zo mu yi, saboda mu tabbatar da alkhairin da muke son al'umma mu duka mu samu dacewa a ciki. Shine bayan Allah Tabaraka Ta'ala ya jawo hankulan bayinsa, sai ya ce fala uqsimu bishafaki. Allah ya rantsuwa da wani lokaci. This is where my point begins. Wanga lokacin ga Allah Tabaraka Ta'ala ya ce fala uqsimu bishafaki, Allah wai yana rantsuwa. Kuma mun taba wanga bayani, mun ka ce in Allah ya ce yana rantsuwa, mana yana jawo hankulan bayinsa, kuma yana jawo wa'anga halittu a cikin kuduransa su bear witness, su ci shaida cewa shi Allah Tabaraka Ta'ala ya sanya abu kaza, ya sanya abu kaza. To a cikin haka Allah yana rantsuwa da wanga lokaci inda ake ce mata shafaq. To Malam Fuad, abin da yake very interesting, yana da muhimmanci mu dawo da hankulan mu, wani lokaci ne shafakin ga? Lokacin da yake a shafakin ga, za mu shiga cikin littafan malumma mu tattambayo su, su ba mu bayani me Allah ke nufi da shafak, wanga lokaci, wanga wakacin nan da Allah ke amfani da shi. What does that mean? Wani lokaci ne muke samun shafak? A cikin fahimtar malumma suka ce mana wato shafak shine ma baina gurubi shamsi ila kubailil isha'il akhirah, bi ma'ana masafan da kenan tsakanin bayan faduwar rana zuwa kubaili tulu'i shamsi, na'am, kubaili isha'il akhirah, afwan, wato bayan fadu daidai lokacin da rana kaga ya faɗin nan, wannan lokacin nan zuwa wani lokaci ana cewa isha'il ula ko isha'il akhirah. Wannan lokacin nan, wannan masafan nan, there's a time, wani time zone wurin, shi ne ake ce mata ashafak. Malumma duka sun tabbatar. Don shi in kaga malami ina inkarin wato lailin nan, ya ce maka ai goshin magariban nan laili ne, a'a, baka kawo shi kan wanga aya ba ne. Wallahi in ka tuntube shi da wanga aya zai gaya ma gaskiya. To malumma, bari mu shiga dai mu tambayi malumma, in aka ce ashafak me suke nuna, menene fahimtar su, me manzo Allah ya ce lokacin shafakan nan, what is it? Shine za mu shiga mu tattauna mu ga abin da Allah tabaraka ta zai mana. Farko za mu shiga cikin kitabut tafsir Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim, volume 10, page number 3411. Allah tabaraka ta'ala ya ce qauluhu ta'ala fala uqsim bi shafaki. Malam ya kawo wanga zance akan hadisi 19194, yake cewa an Mujahidin annahu qala fi hadhihi al-aya fala uqsim bi shafaki huwa an-naharu kulluhu. Ka gani Malam Fuad, in ji malamin gabawan Allah ga yake cewa kan wanga aya, yake cewa wai Allah tabaraka ta'ala abin da yake nufi, wai mun ga wannan shafakin nan ba dare ba ne. Ashafak huwa an-naharu kulluhu, kenan bayan faduwar rana kenan fa. Don shi ba za mu shiga laili ba shi an tsallake ashafak. That is point da nake son make very clearly kenan. Ainihin mahallin shahidin nan kenan. Ba za mu shiga layl ba, thumma atimmu siyama ila layl, a cika azumi zuwa layl. Ba za mu shiga cikin layl ba she mun sallake ashafak. Bi ma'ana there's a time zone wanda Turawa ke ce mata twilight. Wanga twilight nan shine ashafak, shine Qur'ani ke zancen shi ashafak kenan.
Wato kamin ka shiga laili sai ka sallake ko sai ka cross wani lokacin da ake ce mata ashafak, sannan ka shiga isha'il ula da isha'il akhira. Ina fatan mun gane. To wanga bawan Allah yana nuna mana cewa wai mun ga shafakin nan, abinda yasa Allah ya rantsuwa ya ce fala uqsimu bishafaki wal laili wa ma wasaka, wai abinda yasa Allah ya rantsuwa da shafak, ya use shafakin nan as the end point of the day, naharan nan, shafakin nan ne ending shi, don in za a soma wani day, night ke zuwa, laili kablan nahar. Ka gane ko? Laili zai zo before nahar ya zo. Shi yasa muke ganin wata sai mu soma mu ce daren farko, dare na biyu, kenan dare ke zuwa sannan a rana ya zo. Don shi sallolin da ma muke yi, na zo yi bayani kai sallolin da muke yi, Magrib shine farkon sallah na day, isha'i ne na biyu, fajir na uku, azahar na hudu, sannan la'asar na biyar. Shi yasa zaka samu salatul wustan nan shi ya zama salatul fajr. Ba malamin da zai zo ya ce mana ba haka bane, saboda ilimi ya tabbatar da wannan, ilimi ya yadda da wannan, ilimi ya tabbatar da wannan. Kenan da bangaren Shi'a da bangaren Ahli Sunna duka an yadda, saboda maluman sunna suna bude baki a lokacin magariba, lokacin faduwan ranar nan sai su yi bude baki. In ka tambaye su jawabin su, sai su ce mana wai wannan lokacin nan dare ne. To kenan sun yadda tun da dare kuma ke shigowa sannan rana ya zo, sun yadda cewa magaribin da za su yi nan magaribin wani rana ne. Misali daren Juma'a, daren Juma'a, sallolin da kai magaribi da ishan nan, sallolin ranan Juma'a ka yin nan, don shi hutu ne ka je kai, sannan ka dawo ka zo kai fajir. Ka gani? To in ka doki kan wannan lissafi za ka samu salatul wusta, sallar sakasakiyan da ake zancen shi ya zama salatul fajr. Shi yasa Allah ya kawo aya cikin sura Isra'i yana bayanin wannan. Wani lokaci mun zo mu yi bayanin wannan, amma dai mu ci gaba da karatunmu na ashafak na yau. Ka gani, shafakin nan malam ya ce mana wai naharu kulluhu. Kenan Allah ya rantsuwa da nahari ne, Allah ya use the last portion of the day nan, which is shafakin nan, ya yi rantsuwa representing the entire day, the entire nahar. Ina fatan mun gane. Wai shi yasa Allah ya rantsuwa da shafak, sannan ya ce wallaili wa ma wasaka. Wanda shafakin nan dare ne, Allah bai rantsuwa da wallaili kuma, kaga yayi ya zama kamar ina repetition, tautology kenan. Kuma Allah bai yin wannan, tabaraka jalla wa ala bai yin wannan. Kenan maluman duniya duka gaba daya ba wanda bai yarda cewa shafak wato nahar bane. Malamin farko ya ce mana wato na'am, fala uqsim bishafaki huwa nahar kulluhu. Malam ya ce wa fi riwayati anhu aidan annahu kala ash-shafaku ash-shamsu. Kenan lokacin shafakin nan bayan gurubi shamsin nan still akwai rana fa, turawa na ce mata twilight. Wannan shafakin nan yana nan, ba a shan ruwa a ciki don baka kai lailin nan ba tukun. Allah ya sallake wannan, bai ce summa atimmu siyama ila shafakin laili ba, a'a, ko kuwa ila shafa, a'a, bai ce ba, yace ila lail. Kenan sai ka ketare shafak sannan ka shiga lail. She me yasa suke shan ruwa gabanin cikin shafakin nan ma, ko mu ce cikin shafakin suke shan ruwa, ko kuwa gurubin nan ma suke shan ruwa? Don kana ganin rana ga ta nan saye, a yi kiran sallar magariba sai a sha ruwa. Wannan ba azumi bane, stomach exercise ne. Allah dai ya sa mu gane, Allah sa Allah tabbatar mu da alkhairi. A tambayi kowane malami zai tabbatar maka cewa akwai shafak, akwai shafak. In dai kaga malami na kiyawa to bai karanta wayan ga ayoyi guda biyu daga cikin suratul Inshiqaq bane, sai ya sallama. Don shi malumma sun yarda cewa ash-shamsu shafaq huwa nahar kullu, ko kuwa su ce mana ash-shafaqu ash-shamsu. In ka zo cikin kitabu Ahkamul Qur'an li Ibn Arabi, wanda Abubakar Ibn Arabi ya rubuta, volume 4 page number 368, shi ma ya kawo karatun nan, ya ce mana kauluhu ta'ala fala uqsimu bishafaqi, ya ce fiha mas'alatani, ya doko mas'alatul ula fi shafaqi kala Ashhabu Abdullahi wa Ibn Qasim wa gairuhum wa kasirun adaduhum an Malikin ash-shafaqu al-humratu allati takunu fil maghribi. Ka gani, malumma da dama yake cewa suka je cewa gairuhum wa kasirun adaduhum, yake ce mana an Malikin, sun dauko wanga karatu daga Malik, yake cewa ash-shafaqu, yace kun ga shafakin nan al-humra, wai ma'ananta al-humratu allati takunu fil maghribi, Wai gaskiyan Allah, gaskiyan zance, wai wannan twilight nan, jajayen da ake gani bayan rana ta faɗin nan, wannan jajayen da ake ganin bayan nan, ya ce still akwai rana, ba buɗe baki a ciki. Kenan malumma sun yarda cewa shafakin nan, it is part of the day, not night. Don shi in baka sallake shafaka ba, baka shiga lail. It is very wrong ka yi buɗe baki a lokacin da Allah bai ce ba. Da Allah na son mu yi buɗe baki a shafak, sai ya ce mana mu yi buɗe baki a ciki, bai ce ba, ya ce laili. Kuma sai ka sallake shafak sannan ka shiga al-lail. To shikenan, malam yake cewa wa wajabat salatul isha, ya ce da an na'am, afwan, ya ce fa idza dhahabat al-humra faqad kharaja waqtul maghrib. Yace ka gani, in an ce shafakin, in dai shafakin bata fita ba, to lokacin isha'il akhira bata kama ma ba sam. To ka gani, maluma sun yi bayani kan haka, suka ce a shafakin nan nahari ne. To nahari kuma ba buɗe baki a cikin nahari, ai laila Allah ya ce. To bayani na wanda ke kare a cikin wannan littafi kenan daga Kitabul Ahkamul Qur'an Ibn Arabi, shi ma kawo haka. Za ka gani malam yana ci gaba da bayani a cikin kitabul tafsir, wannan juz'u na amma lishahi Musa'id Tayyar, page number 99, ya kawo kan wanga aya, qawluhu ta'ala fala uqsim bi shafaki wal layli wa ma wasaka, ya ce wal qamar iza tasaka, har zuwa yake cewa Allah tabaraka ta'ala abin da yake nufi da wato yuqsimu rabbu subhanahu bi humratil ufuki allati tazharu inda gurubi shamsi. Yace ka gani wanga lokaci tana bayyana, shafak tana bayyana inda gurubi shamsi. Ka gani kenan rana ya faɗi, da kai ka ga rana ya faɗin, to akwai wani space da ya kamata ka observe, wani time da ya kamata ka observe da ake ce mata ashafak. To ya kamata al'umma mu dawo da hankali muna observe wanga lokaci, saboda ba laili ba ne a shafaka dai kwata-kwata, ba laili ba ne. Maluma duka sun yarda cewa nahari ne, ko kuwa a shamsu kulluhu, ko kuwa su ce maka nahari kulluhu. Na'am, malam ya kawo wanga bayani akan haka. In ka komo cikin Kitabul Bustan fi I'rab Mushkilatul Qur'an da Ibn al-Ahnaf al-Yumni, ko kuwa Yamani, na'am, volume 4 page number 359, ya kawo wannan zance ke cewa qauluhu ta'ala fala uqsim bishafaki. Ya doko karatun ya ce fa uqsimu bishafaki wa huwa al-humratu allati tabka bil ufuki ba'da ghurubi shams. Ka gane ko? Malam kuma ya yarda cewa shafakin nan tabka tana saura, ko kuwa lokacin da yake wanzuwa ne ba'da gurubi shams, bayan rana ya faɗi, wannan lokacin zai tabbata. To kuma wannan lokacin nan an yadda cewa ba dare ba ne, wato nahari ne. In ka komo cikin Kitabul Liqa'il Babul Maftuh li Ibn Usaimin, volume 34 page number 3, ya kawo ga karatu yake cewa ashafaku huwa al-humratu allati takunu ba'da ghurubi shamsi, wa idha gabat hadhihi al-humra kharaja waqt al-maghrib wa dakhala waqt al-isha. Malam ya yadda, Ibn Usaimin ya yadda cewa wato ashafaki tana nan gaskiya ne, ba dare ba ne. Ba kaddara ko ba kidaya lokacin da ake kimata shafak a cikin aukati na dare. Don shi in kai azumi ka samu hankuri har zuwa daren nan ya shiga, bayan ka kammala sallar magariba za ka tabbatar da sallar isha, sannan ka sha ruwa. Allah ya sa mu gane. Shi yasa zaka ga inda madrasa ta Ahlul Bait ko ulama madrasa ta Ahlul Bait za su yi magariba, su yi isha'i, sannan su sha ruwa. Da haka Umar ibn al-Khattab yake yi, haka Usman Ibn Affan da yake yi. Akwai hadisai da suka tabbatar, amma kamin mun zo kan wayannan ya kamata mu tabbatar da huskan Alkur'ani cewa ashafak wato nahari ne, ko kuwa maluma yanda maluma ke fahimtansa suka ce ma baina gurubi shamsi ila kubail isha al-akhirah. To enga aukat su ne wato lokutan da lokacin da Allah ke rantsuwa da shi, kuma ba shan ruwa a ciki, saboda ba dare ba ne wannan lokacin. Malam bai saya nan gurin ba, Ibn Usaimin ya kara ba da bayani yake cewa wato inna Aba Hanifa rahimahullah raja ilai huwa anna shafaq huwa al-humra Wa idza gaba hadha shafaq fa innahu yadkhulu waqt al-isha wa yakhruju waqt al-maghrib. Ka gani, lokacin da gurubi shams na, kaga suna ambaton waqt al-maghrib, waqt al-maghrib gannan ba magriba na sallah haka ba, saboda su a cikin Larabawa, ko kuwa mu ɗauke shi a cikin littattafai atharin su, zaka gani lokacin da ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wasu hadisi zaka gani ana kiran lokacin kiran sallan nan ma da jayewa yake yi, mana lokacin kiran sallan magriban nan ina nan a ciki, ba jawo da shi baya kamar wanda yau ake yi muke ganin gaba. Da ana kiran sallan magriban nan bayan wannan shafakin nan. Akwai su ma a hadisi dai da dama kan haka. Za mu samu lokaci shi ma mu zo mu tattauna, in za mu zo mu za mu tattauna game da sha'anin ya ake kiran shi, salloli guda biyar, ko kuwa salatul wusta, wanda ya doki nauyin salatul fajr, ko kuwa wannan zancen da muka yi shi ma akwai karatuttukan za mu zo mu yi, za mu ba da bayanatin wannan. Amma almuhim, wannan ita shafak tabbataccen zance ne da Allah ya tabbatar da shi, maluma sun tabbatar da cewa wato shafak ba dare ba ne, shafak wato nahari ne, ina cikin yini, shi yasa ba buɗe baki a ciki. In ka zo cikin kitab sharhi Umdatul Fiqh li Ibn Taymiyyah, in ka duba Ibn Taymiyyah ya kawo cikin volume 2 page number 177, malam ya ce wa lihadha fassara aksarun nas qawluhu ta'ala fala uqsimu bishafaqi a cikin suratul Inshiqaq, ya ce bil humra wa ma qablaha minan nahari. Ka gani, Ibn Taymiyyah yayi gaskiya, ya ce wannan gaskiya ne. Abin da ya saura muke gani bakiyatu dau'i shamsi ne, bi ma'ana sauran rana ne. It is the end of the decline of the sun, ko mu ce faduwan ranan nan, sunset nan, wannan lokacin nan ainihin hakika ake samun faduwan rana sosai, ba lokacin da ake kiran sallan magribin nan ne lokacin faduwan rana ba. Akwai lokacin faduwan ranan nan da yake maluma suna zance a kai, kamar wanda muke bayanin ga Malam Ibn Taymiya yake cewa wa faham akthar sahaba, ya ce zancen da yayin ga cewa bil humrat wa ma qablaha minan naharin, ga cewa wannan shafakin nan rana ne ba dare ba ne, bayan gurubi shamsu kenan fa muke zancen ga, bayan faduwar rana zuwa kubail isha'il akira, zuwa lokacin isha, wannan masafan nan shi yake zance, yake cewa lalle it is part of the day, not night. Yace wa fahmu akthar sahaba, ya ce haka sahabbai majority ko da dama suka fahimci abin. Akthar ya ce majority, wa akabiruhum, haka ne manyan-manyan sahabbai su Abubakar, su Umar, su Usmanu da saura, su Ibn Abbas, duka sun yadda kan cewa shafakin nan wato it is part of the day. Yace wa akabirhum, na'am, min shafaki, na'am, alhumra, sun yadda cewa shafakan nan wato alhumra, wannan jajjayen da ake gani bayan faduwar rana, wannan sire-sire jajjayen nan, hatta al-ahmar wal abyad, na fajirin nan hatta al-abyad ne wal aswad, amma na yamma faduwar ranan nan hatta al-ahmar wal abyad. To shine malam ke zance ke cewa sahabbai da dama sun yadda. Ya fara kirgawa, ya ce kala Umar, ya ce haka Umar ma ya ce Umar Ibn al-Khattab ya yarda da wannan cewa a shafaki ba dare ba ne, ba buɗe baki a ciki. Abinda nake so mu fahimci kenan, a shafak ba buɗe baki a ciki, wato cikin lail ake buɗe baki. Yace kala Umar, Umar ya yarda haka, wa Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar ma ya yarda haka, wa Ibn Abbas, Ibn Abbas ya yarda haka, wa Abu Hurairah, ya ce Abu Hurairah ma ya yarda da haka. Sun ce ashafaka al-humra, cewa wato it is bakiyatu dau'i shamsin nan ne, ba ainihin dare ba ne, don shi ba abu da baki a ciki. Wakala Ubada ibn Samit, abin da yasa nake ce ba abu da baki a cikin nan, su duka sun yarda cewa rana ne, kuma Allah ya ce atimmu siyama ila layl, don shi in ba sallake shafaka ba ba shiga layl. Kuma Allah bai ce ai buɗe baki a cikin shafaka ba, ya ce ai buɗe baki a cikin al-layl. Wakala Ubada ibn Samit wa Shaddad ibn Aus ash-shafaq shafakan al-humra wal bayad, kamar wanda muka ce hattayi ne, kuma ko kuwa mu ce hatti guda biyu ne, hattil abyad wa hattil ahmar. Fa iza gabat al-humra hallat as-salat, Ka gani, ya ce Ubadatu ibn Samit da Shaddad ibn Aus suka ce ai sallah ma gaba ɗaya ba za a soma sallolin dayin nan ba, magariba da ishan nan, ya ce ba za a somawa ba sai bayan shafakin ta jaye. Ya ce fa idza gabatul humra, in wannan jajjayen nan suka jaye, hallatis salat, wannan lokacin sallah ta yi, wannan lokacin magariba ya kama. A yi farko ka muke kiran shi magariban nan a cikin karatuttuka, ko za ka zuwa cikin littafai kaga ana ambaton sallan nan da isha'il ula da isha'il akhira. Ka gani, mu muka like wannan terminology magribin nan, it is an afterthought, daga baya ne aka shiga aka kawo wannan sallah, saboda an dangana wannan sallah zuwa ga faduwan rana, kuma alhalin ba haka take ba. Sunan sallan isha'il ula da isha'il akhira, yadda muke da zuhrain na farko da na biyu. Ka gane ko? To shine Allah ke bayani, ko kuma malumma suke bayani, suka ce sahabbai ma sun yarda da haka, suka ce iza gabat shafaq hallat as-salat, iza gabat humra, wannan shafakan nan idan ta jaye to hallat as-salat, lokacin sallah ta yi. In ka duba cikin tafsirin Razi li Imam Razi, volume 31, page number 109, shi ma ya kawo wannan zance, yake cewa ittafaqal ulama ala annahu ithmun lil athar al-baqi min ash-shamsi, annahu ismun lil athar al-baqi min ash-shamsi fil ufuqi ba'da ghurubiha. Yace sauran pieces ne na rana da ya ta wanzu ko ta saura bayan rana ya faɗin nan, wannan lokacin da ake ce mata shafakin nan, in ji malam yake cewa malumma duka sun yarda cewa wato tarkacen rana ne, tarkace ne, it is part of the day, not the night. Wai shi yasa Allah ya ware shi rantsuwa da shi, yake fala uqsim bishafaki wal layli wa ma wasaka. Malam ke cewa wannan bakiyat dau'i shamsin nan, ya ce tana tabbatuwa ne fil ufuki ba'da gurubiha, tana tabbatuwa in ka duba sararin sama'u za ka ga wannan hattul ahmarin nan ina nan ba'da gurubi shamsi. Yace wannan kuma na tabbata ne bayan rana ta faɗi ake samun wannan. Kenan rana bai faɗi ma ba, ba za a shiga cikin shafak ba. Ka gani? So we have a very vast difference between Maghrib koko gurubi shams, sannan da shafak, sannan da layl. Ka gani, ba abu guda ba ne, akwai difference ciki, shi yasa Allah ya ware su ya rantsuwa kamar haka. Malam ke ce mana still a cikin tafsirin Razin nan li Imam Razi, volume 31, page number 109, yake ce mana ila ma na'am, an Mujahid annahu qala ash-shafaq huwa an-nahar. Yace Mujahid ya ce shi bari ma batun dau'i shams, bakiyat dau'i shams ne ko mene, ya ce a'a, ya ce kawai a ce an-nahar ne. Yace wannan shafakin nan a kidaya ta a sa cikin nahar kawai, saboda Allah ya ware zance. Yace الشفق هو النهار، ولعله إنما ذهب إلى هذا لأنه تعالى عطف عليه الليل، فيجب أن يكون المذكور أولا هو النهار، فالقسم على هذا الوجه واقع بالليل والنهار. Ka gani, malam ya yadda cewa rantsuwan da Allah ya yi cewa fala uqsim bishafaki wal layli wama wasaka, ya ce daidai ne, wajibi ne a kaddara ko a kidaya wanga lokaci na shafak a ce sauran lokaci ne na wato rana, ba dare ba. To shine bayanin da maluma suke ta yi. Akwai sauran bayanat a cikin Kitabul Muhkam wal Muhit al-Azam, wanda Ibn Sayyida ya rubuta, volume 6, page number 171, za ka samu wanga karatu. Shi ma ya kawo, ya ce wa shafaqu bakiyat daw'i shamsi wa humratuha tara fil maghrib ila salatil isha. Malam ma ya yarda cewa bakiyat daw'i shamsi ne, kenan ba da dare ba ne. Ka gani, so it is wrong a ce wani ya sha ruwa cikin wanga lokaci, tunda Allah na nufin wato al-lail. In ka zo ka duba kuma, ya ce wa shafaq an-nahar aidan, ya ce ai a bar batun komi, ai ashafaq nahari ne kawai. To ka gani, to shi yasa duk wanda ya sha ruwa a cikin wanga lokaci, gaskiyan Allah ba cikin lail ya sha ruwan ba, ya sha ruwa ne cikin wato nahar, kuma ba shan ruwa cikin nahar. Kai haka nan ka bata azumin ka, baka gyara ba. In ka duba cikin Kifayatun Nabihi sharhi Tanbihi fi fiqh Imam Shafi'i, Ibn Rif'a cikin volume 2 page number 349 ya kawo wanga karatu. Shi ma ya taba ya ce kala al-ahmaru lima ruwiya Maliki an Nafi an Ibn Umar anna sallallahu alaihi wasallam kala ash-shafaqu al-humra, wai manzon Allah ya ce ai shafakin nan al-humra, fa idza gaba shafaq wajabat as-salat. Kaga maluma sun yadda sun kace wa manzon Allah ya ce ba za ma yi sallan ba, sallan magribin ba, sai bayan me? Sai bayan shafaq, according to wanga hadisi. Ka gani, kenan mu ne muka jawo sallan magriba kusa, mun jawo shi baya ne, mun ciyo gaba da shi, amma sallan magariban tana nan a gaba. Allah sa mu gane haka. To malam bai saya wurin ba, ya ce wa hadha al-khabaru kad rawahu ash-Shafi'i, ya ce Imam Shafi'i wanga labari ko wanga hadisi malam ya ruwaito shi, ya ce radiyallahu anhu mawqufan ala Ibn Umar, cewa ruwaya ne na Ibn Umar, wa gairuhu asnadahu kama zakarnahu, wa huwa hujja, na'am, ala man za'ama anna al-murad bi shafaqi al-bayad. Ka gani, mutane wasu suna cewa ai shafakin nan hattal abyadin nan ne. Malam yake cewa ba hattal abyadin nan ba ne, kuma ba za a samu a cikin shafakin nan, ka gani, sai an sallake hattul ahmarin gan nan, wannan jajjayen sai an sallake shi, sannan a shigo cikin hattul abyad. Wannan hattul abyadin nan shine zai shigo da mu a cikin layl. Ka gani, shine malam ke kara bayanin cewa ai fahimta shine a yi aiki da cewa ai a shafakin nan, shafakin da ake amfani da shi nan ba hattul abyad na shafakin, a'a, ba shi ba, wai ana nufi da hattul ahmarin nan, hattai ahmar wal abyad, amma wanda ake somawa da shi shine wato hattul ahmar nan, wannan jajaye wanda Turawa ke cewa twilight nan, to shine ashafak. Allah sa mu gane. To malam a cikin kitab Sahihi al-Masbur min Tafsir bil Ma'sur, an ka duba volume 4 page na 611, ya kawo gazance shi ma, ya ce akhraj at-Tabari bi sanadihi as-sahih an Mujahid ash-shafaq qala nahar kulluhu. Malam ma ya yarda cewa shafaq nahar kulluhu. To ka gani, tunda Allah ya ce nahar kulluhu, kuma ana shan ruwa kamin ma nahar kulluhu ya kare, ka gani ba daidai ba ne. In za ka faɗin gaskiya, kaga ba daidai ba ne. To Allah dai za mu gane. A cikin kitab Umdatul Huffaz fi Tafsir Ashraf al-Alfaz, in ka duba volume 2 page number 279, malam ya kawo gazance, ya ce kaulu ta'ala fala uqsimu bishafaqi, ya ce ikhtilat daw'in nahari bi zalamil layli inda gurubi shamsi. Wannan mixture nan, the mixture of red lines nan da white lines, wannan twilight nan, ban san wannan bayani yadda zan yi wannan bayani da Hausan ba, saboda dai mu gane. Na ce twilight za mu gane. Kuma kowane almajiri ko kan Google ma za ka yi ka je ka buga ka sa ka tambaya menene shafak, kai dai ka buga ka sa, za ka gani an fito maka da bayanat ba dama. To tabbatar da cewa kuskure ne a ce an sha ruwa wato cikin nahari kulluhu, yadda malumma suka bayyana, suka ce manzo Allah ya ce wa wannan lokacin nahari ne. To wanda nahari kuma kana shan ruwa a ciki, ka gani ba daidai ba ne. In ka zo cikin kitaba Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, an ka duba wanda Muhammad al-Amin Ashankiti ya rubuta, volume 8 page number 471, shi ma ya kawo, ya ce fashafaku bakiyatu dau'i shamsi wa humratuha fa ka'anna tilka riqqa min dau'i shamsi. Ka gani, malam na tabbatar da cewa bakiyatu dau'i shamsi ne. Ka gani, shafak kenan ba laili ba ne. Ba tabbatar da wannan saboda Allah ya ware laili daga shafak, ya ce fala uqsim bishafaki wal laili wa ma wasaka. In ka zo ka duba, bayan mun tabbatar da wa'anga wato cikin tafasir, kuma kowane tafsiri kake da shi za ka yi ka bincika. Na'am, afwan. Kowane tafsiri kake da shi za ka yi ka bincika, za ka gani malumma sun tabbatar maka da wanga bayani na shafak. In ka zo cikin wanga hadisi da ya bayyana a cikin Muwatta Malikin da yake cewa haddasani an Malikin an Ibn Shihab an Humaid ibn Abdurrahman anna Umara ibn al-Khattab, yake cewa Umar dan al-Khattab wa Usmana ibn Affan, da Usman dan Affan, kana yusalliyani al-maghriba hina yanzurani ila al-layl al-aswad. Ka gani, Bayan mun tabbatar da cewa shafakin nan ba dare ba ne, ga hadisi mun soma da tabbatar da cewa ai su Abubakar, kamar wanda maluma suke cewa, manzo Allah ma ai bayan gaba shafakin nan ne yake ce hallata salat ko wajabata salat. In shafaka bata jaye ba, sallah ba tabbatar da sallah. To lokaci ya kai dai an jawo magariban nan kusa ana yi. To ba dai haka ba ne, malam ya ba mu hadisi yake cewa gaskiyan Allah, Umar ibn al-Khattab da Usman ibn Affan ya ce kana yusalliyan al-maghrib, ga lokacin da da suke sallan magriba, hina yanzurani ila al-layl al-aswad, wai she sun ga duhun daren ya shiga sannan su yi sallan magrib. Ina fata ana ɗaukan fahimtar nan. Wai Umar ibn al-Khattab da Usman dan Affan, su manya guda biyun ga, akabirin ga guda biyun ga, malam yake ce mana a cikin wanga hadisi yake cewa ba sa sallan magriba fashe hina yanzurani ila lailil aswad. Bai ce mana hina yanzurani ila shafaki ba, hina yanzurani ila lailil aswad, suna kallon duhun dare sannan su yi sallan magriba. Shi yasa na ce mu mun ka jawo kiran sallan magriba, in ce mun jawo shi gaba ne, amma ba lokacin kiran sallan nan ba ne. To malam bai saya nan gurin ba, ya ce kana yusalli yanil magriba hina yanzurani ila lailil aswad kabla an yuftira, kuma kamin su yi buɗe baki, summa yuftira, na'am, kamin su yi buɗe baki, ya ce summa yuftira ne ba'da salati, don shi suna gabatar da sallan magariba ne. Kashi da kyau, suna gabatar, wa'anga manyan sahabbai guda biyun ga, wai suna gabatar da sallah sannan kabla, thumma yuftirani, na'am, sannan su yi buɗe baki ba'da salat, bayan sallah, wa zalika fi Ramadan. Malam ya ce mana a cikin wanga hadisi wai cikin azumi da haka suke yi, ba sa buɗe baki sai sun yi mi, sai sun gama sallah. Thumma yuftirani ba'da salat, suna buɗe baki bayan sallah. Kaga farko ya tabbatar mana da cewa wai suna sallan magariba hina yanzurani ila lailil aswad, wai suna sallan magariba lokacin da duhun dare ya shiga. Bayan wannan yake ce mana wai ba sa buɗe baki she in an gama sallah. Yace wa zalika fi Ramadan, ya ce wannan ai cikin Ramadan da haka suke yi. Kenan zamanin Umar da haka yake yi, haka yake buɗe baki. Zamanin Usman da haka shi ma yake yi. Kenan asalin buɗe bakin wanda kaga Ahlul Bait alaihi salam suke yi a gama sallah sannan a yi buɗe bakin, wannan shine musulunci, shine ya inganta, shine ya inganta. To a daidai ne kuma mu tabbatar da irin wa'anga hadisai da saura sauransu dai da yake nan a cikin karatuttukan da za mu zo mu bayar, akwai bayana da dama za mu bayar game da wannan darasi. Na dan takaita a nan saboda na ga dai na ci lokaci da dama a cikin wannan shimfida. To saboda dai fahimtar da kenan Allah ya ce summa atimmu siyam ila layl, mun tabbatar cewa tsakanin layl da tsakanin gurubi shamsi da layl akwai shafak, mun tabbatar da wannan. Sannan na biyu kuma mun tabbatar da cewa shafakin nan ba dare ba ne, so it means that literally ba kai buɗe baki a ciki. Na biyu kenan. Na uku, mun tabbatar, mun ba da example cewa ai ga Umar, ga Usman, ga da yadda suke yi. To shi ma abin da muka tabbata a cikin wanga shimfiɗa, Allah ya sa mu gane.
Mun gode maka, Sheikh Bibala, da wannan presentation da ka zo muna da shi on Kibla FM. Sheikh, gaskiya ka bari na confused, domin mutanen duniya vast majority ba su kara azumi, ba karyawa kamar yadda kake kai bayani, ba haka ke yi ba. Sai sa Sheikh, kana nufin cewa kamar mutane biliyan nan duka sun bace kenan?
A to, Malam Fuad, gaskiyar Allah, ka dai san musulunci bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hanyar da ya kamata a biyo da shi ba biyo kan haka ba. To shi yasa wasu ababen na nan, kamar misali kamin Imamu Ali alaihi salam, bayan shekara kamar 25 ga Abubakar yayi zamani, Umar yayi zamani, Usman yayi zamani, da kyar ma ya zo. Ka gani zuwan shi ma ba shi lokacin nan yayi bayanat wasu ababai ba. Ka gani an kaddara an haifi yaro zamanin Abubakar, Zuwa zamanin Sayyidina Ali, yaron zai samu more than 20 years. Kuma yaro more than 20 years ya tashi ya gan ana yin wani abu kan wani fahimta, ka gani, za ka zo ka correcting shi ya kawo matsala. Don shi har sallan tarawihi ma akwai wani hadisi za ka gani Imam Hassan ya kawo kara, yana gaya wa Sayyidina Ali mahaifinsa, yake cewa ai masallaci gashi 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 suna son su yi tarawih. Yace to ka ƙyale su ka yi, ka ƙyale su su yi. Ka gani, saboda an daɗe an biyo wata hanya an baro ta. To gaskiyar Allah ba haka ba ne.
To Wannan misali na Sheikh Bibala, in dai abin bai da kyau, me yasa Imam Ali ya ce a ƙyale su su yi?
Eh, ai ka gani, misali, in za ka correct mutum sai da hankali, sai da ladabi. Ba su sani ba ne, a fahimtansu suna ga daidai ne wanda suke yi. Kaga an tun present Imam Ali gabanin haka cewa kamar wani mutumin da ba shi da ilimi, ko mutumin da bai zama bai ƙunshi wani ilimi na addini ba. So mentality and then the mindset of the people towards him, akwai rarrabi. Kuma ka dai san tarihin Islama dai game da yadda aka treating su. And so
Abin da yasa na wannan tambaya ya shige min duhu. Domin Imam Ali an san shi namiji ne. In abin bai dace ba ne, da an expect kamar ya ce bai dace ba, haka ma za a report ya gama Saidina wato Hussein. Ka gani, domin ka duba tun kafin da ake halifancin Abubakar, halifancin Umar, halifancin wato Osman, Imam Ali inda ya disagree duka yana ba da san karara ya disagree. Me yasa wannan ɓangaren ga ya ce ki ƙyale su su yi, amma bai ce ya disagree ba? Kaga wuri na ku abin dubawa.
Eh, ya disagree. Ai misali kamar wanda na gwada maka, kamar ya disagree da halifanci Abubakar.
A ba da halifanci ba, batun tarawin da ka faɗi.
Ina kawo ka. Ai tun farko da aka shimfida, tun farkon da Umar ibn Al-Khattab ya shimfida, Imam Ali ai bai yadda ba. Bai yadda ba. To amma ai an form alliance ne, ɓangare ne, wa'anga suna da ɓangaren su, yana da nashi masu biyayya, masu yi masa biyayya. To don shi abun wani lokaci sai a yi da hankuri, kamar wanda manzo Allah ya tun bashi ishara ya ce sai ka fi ni hankuri ma, sai ka yi hankuri da dama saboda a irin wa'annan. To saboda dai a zauna lafiya, ai in ba haka ba, ai kowaye shi kowane ne bai yadda ba, dole ne a masa a nuna masa gaskiya. To ko da yake ya ce a bar su su yi, ai kuma bai bari ba, ai bai bar ba da bayani ba, bai bar nuna musu ainihin gaskiyan ba saboda su gane. To shine irin wa'annan ababai za ka samu ababai da dama cikin sahabbai ma akwai wa'anda suke disagree da manzo Allah. Yayi magana su ce ba su yadda. Na'am.
Wato wanda suke kun ce muke ya kamata sa kai na ciki, ka gane, domin yadda ka ce wai a jira bayan Magrib da sauransu na ni gaskiya muna yin shi za ka sa kai na ciki. Mun nan da muke irin wannan buɗe bakin muke ce wannan iftarin nan. Kada gwada kan ba mu samun lada azumin ki ne, ko me kake son ka gaya muna?
Ah, Malam Fuad, ai mukaddara cewa ba mu sani ba ne. To tunda mun gane kuma, in dai akwai wani ayan da ke share shafakin nan ne, inda ba shafaki ne, to shikenan sai mu taru mu ce ai lailin nan ina start, ina farawa daga ko ina somawa daga gurubi shams. To tunda kuma akwai lokacin da Allah ya shimfida tsakanin wannan, dole ne inda ba mu sani ba yau mun gane. To dole kuma ne sai a yi bayani. To tunda a yi bayani, za a iya kuma a ci gaba da bincike, a ci gaba a gani wannan ayan da muka karanta cikin suratul Inshiqaq nan tana nan, wannan ayan haka ne. That is one. Two, ya kamata mu tabbatar a cikin tafasirai, a tambayi kowane malami ta kowane ɓangare, a tambaye shi gaskiya ne shafakin nan dare ne ko rana ne, ya duba cikin littafinsa, cikin tafsirinsa ko cikin hadisin, wani littafin da yake da shi da yake kunshe da wannan bayani, zai gaya maka gaskiyan Allah, zai gaya maka cewa shafak ba dare ba ne. Amma kamar wanda muka nuna, in ka zo ka do misali, akwai wani hadisi da Anas ke cewa ai sallah ma kad dayyat as-salat kullah, ya ce sallah ma ai sallan ma gaba ɗaya sallah ta bace. Yace da yanda manzo Allah ke sallah ba haka yanzu ake yi ba.
Ka gani, sahabbai ya zo kan lokaci addinin ko kuwa aikace-aikacen da yake nan lokacin sallah ko lokacin azumi, kaza kaza kaza, duka an bari ma gaba ɗaya, an je an kama wani abu daban ake yi. Za ka gani a cikin wani zamanin wani a cikin halifofin Banu Umayya, ka ga an ran Juma'a an jira an yi sallan Juma'a goshin magariba, saboda ana jiran halifa ya fito. Sahabbai kuma wannan lokacin suke ce wai suna gudun ba su je masallaci ba, don shi ka ga sahabi ya yi sallah gida sannan ya je masallaci. To duka irin wa'in gababai akwai asar, akwai historical evidence da ke nuna cewa ya kai wani lokaci sai dai ka yi sallah gida kuma ka kuma je masallaci, saboda in an lura cewa baka zuwa masallaci, it is another problem. Ka gani, dole ne sai ka je, sai ka yi sallah gida kuma ka kuma je ka yi, kuma sai kana boyewa akwai na.
Zamanin mun ga su wane ne Ahlul Baitin nan? Domin ina ji yan Shi'a kuna cewa kaman ku ne yan Ahlul Bait, ku ne, su wane ne yan Ahlul Bait? Kuma me ya bari kuka zama yan Ahlul Bait? Sauran mu billions of mutane ne kuma ya za kira mu?
Ai wato batun sha'anin Ahlul Bait dai, ai sha'ani ne na 'yan gidan manzo Allah. Mu mabiyan 'yan gidan manzo Allah ne kawai.
Domin kaga wani kamar ni hakan ga, ni independent ne, kana ji ko? Wato musulmi ne kawai.
In ka ce independent, ok, musulmi kawai, okay.
Musulmi kawai.
Ina jin ka.
Ban so irin wani kungiyanci kungiyanci da wani aron, domin abin da yasa na ban so wannan abin nan ne, na yarda kamar kowane ɓangare zaka ka samu wanda zai faɗi gaskiya kan wani specific topic. Bai make many sense a ce wai wani ɓangare ɗaya wurin kawai gaskiya zai fito. Malami, in dai ka riƙa Kur'ani ka zo da shi kuma da hadisan manzo Allah masu kyau, in gaskiya ka fada, kowane ɓangare ne gasunan shi gaskiya. Ka gane ko? Shi yasa ni ban subscribe to wannan abin. Shi yasa in na ce ni mu da muke kazan nan, bi ma'ana wannan abin da ni ban yi, amma not necessarily kamar na wani ɓangare, no, ban yi da ban yarda da wannan ba. Na'am.
Eh, na fahimce. To amma abin da akwai ne ba, ka gani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga annabci tun farko daga wani gida ne. Annabci tun farko daga wani gida ne. Kamar misali in ka kuma cikin sura Ali Imrana, za ga Allah yana cewa, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kan wannan ayan da yake cewa, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana alal alamin, yake zuriyatan ba'duha min ba'd wallahu samiul alim. Ka gani, Allah ya ce wai ya zabi istafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima. Kaga da ya kai kan Annabi Ibrahim, ya ce wa ala Ibrahim, da ƴaƴan gidan Annabi Ibrahim. Kaga family kenan fa. Sannan ya ce wa ala Imrana alal alamin, ya ce duk duniya wa'yan ga family su na zaba, a cikin su ake annabawa, a cikin su ake wasiyai. Don shi ba choice of mu as mutane mabiya ba ne ka zauna ka ce ai kai ba za ka subscribe ba. Abun subscription na haka tun farko yake, kamar yadda yake shan millata abikum Ibrahim wa sammakum muslimin. Ai da mu zama musulmai ma, kakansu Annabi Ibrahim ya ce a kira mu musulmai, sai Allah ya yarda.
Eh, mun da muka subscribe kenan musulman kawai, amma sauran kungiyoyi nan ba mu subscribe to wannan ba.
Ba ƙungiya ba ne. Ba ƙungiya ba ne, ba ƙungiya ba ne.
A'a, saman kuɗi. In dai ba ƙungiya, Sheikh Bibala, abin da yasa nake so nake cewa kaman ƙungiya ne, domin abin da ake gadama kai su da yawa ɓangarorin nan, a karagan kaman wani lokaci ana ya bar interest musulunci, ana champion wani interest daban, kungiyanci kenan.
Na malam
Ka gani, amma musulunci in ga ana champion interest musulunci kawai, wannan ba kungiyanci. Ko kai kana ɓangaren ya ko wancan ɓangare ne, ka gan ka sai sahu, shikenan. Amma wani na nan yanzu nan da na'am. Na'am, muna ji.
Ban gunta bakinka ba. Kaga, you will agree with me cewa na baka Constitution of the Republic of Ghana ko na Nigeria, you can read it and understand, correct?
Na'am.
Amma baka da yanci ka je court ka ce kai lawyer ne, za ka yi ka interpret wannan constitution, baka da wannan yanci, haka ne?
Haka ne.
Amma wani an kira shi to the bar, ana ce masa barrister ko mi da mimani, su aka ba da yanci su fassara constitution nan, ko ba haka ba ne?
That's right.
Mu mutane a cikin fahimtar mu muka yi wannan. Kana ganin Allah ya sauko da Alkur'ani bai ba da izini
Wannan nan wato daidai ne, malanta kenan. Na da sai sa na ce kamar wannan malantan nan, in dai suka yi bayani da ayan Alkur'ani da karatarwar manzo Allah, shi za ka duba ka karɓi. Amma in malamin nan in ya je ya sa kanshi cikin rijiya na ƙungiya, yana kawo shakku, domin akwai wani lokaci na nan Sheikh Bibala da wuya ya ga wani gaskiya kuma wancan rijiya ya ce wai a wace ce ruwan rijiyar da shi ya tume shiga ciki na ruwa ne mai kyau kamar Zamzam, wancan na ruwan guba ne kana sha. Ce sa shi ne nike gwada kaman wurin na ƙungiya. Amma in dai aka je kan karatu na malanta based on research, wato argument, wannan lokaci na ba kungiyanci ba ne. Wannan nan ana baka ne presentation ne da yake an research Quran da karantarwa. Na'am.
Exactly my point, exactly my point. Shi yasa ma an kado cikin Sahih Muslim zaka ga hadisin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni tarikum fikum athqalain kitaballah wa itrati ahlu baiti, ahlu baiti. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar muku Qur'ani da ahlu baiti.
Wai wannan wadda yifin hadisi ne kuma wai ba da yifi ba, amma dai guda biyu ne.
Saboda su za su
Akwai inda aka ce kuma Qur'an wa sunna, sai kuka ce ba ku so wannan.
Ai wannan afterthought ne. Ka gani, hadisi zai inganta a shimfida Muslim tun daga Bukhari har zuwa ƙarshe, Muslim har zuwa ƙarshe, kuma ba ka wannan hadisi wa sunnati ba. Ai ka gani ba sun kai haka ba su kyauta ma al'umma mabiyansu ba, saboda abin da yake suka ce Bukhari sahihi ne, Muslim sahihi, da wannan hadisi ya kamata su kawo shi ciki, amma ka gani ba su kawo ba.
Eh, gaskiya wurin gaskiya akwai abin da ya kamata a duba. In kana saurara yanzu na mun doki kira kusan biyu, ɗaya ko biyu da za a yi ma Sheikh Bibala tambaya. Zan kana saurara yanzu nan, ka kira namban Cable FM, ka zo ka yi ma Sheikh wato tambaya, ya so yi muna bayani. Ko ka disagree with wani abu ne, ka kira ka zo, domin one thing about Sheikh Bibala, always opened to wato opinion. Ka gane ko? Yana da always opened. In ya ji, in yana da abin fada, ya faɗi maka. Shi yasa kaka ji tsoro ka kira, don wasu na nan fargaba da tsoron shi yasa suna ba su zo su kira, balle idan suka ga shaikin da ke maganan nan ya koshi da research, aka sai fargaba ya zo, sai ya zo ciki. To ina so su kwanta da hankalinsu su kira, ya so shaiki muna bayani. Ta shaiki, ya sunan shi wato sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci ne aka fara samun wanga wato iftar aka canjin shi according to yadda kake faɗi wannan, kace zamanin a ta zamanin halifofin manzan Allah duka ana yin shi wato after Maghrib. To wani lokaci ne, around wani time ne abin ya change, ya switch, kuma suwa suka switch abin nan? Kafin kira, kafin wannan bayani, ga kira kan line. Salamu alaikum.
Okay.
Wa alaikum salam, Malam Fuadu, barka da warhaka.
Barka ka dai, ya sunan ka dan daga nake kira?
Sunana Umar Ibrahim daga nan Algeria.
To masha Allah, Sheikh Bibala na jinka kai sai on Kibla FM.
To ina ma malam fatan alkhairi, bakonka Malam Fuadu.
Eh, Malam Bibala na
To tambaya ta da nake ga wajen malam. Musulmin duniya da suke shan ruwa suna karya azuminsu ne koya ne? Yake so ya fahimtar da mu.
To,
Tunda yanzu Malam Fuadu, in aka duba aka gani kamar yanzu musulmin duniya duk yawanci kafin sallan magarba ake shan ruwa.
Gaskiya ne. Ya kawo muna aiki kenan in aka karɓi wannan fatuwan shi, aiki ya same mu.
E, kenan ya fito mana da pon ɗin a fili, wanda suke shan ruwa sun karya azumi ne, ba su da azumi, koya ne dai?
Yana ji, kaka jira, kaka dibiya. Sheikh Bibala, ga dan daga Algeria, bismillah.
Na'am, to dan wa mun gode ƙwarai da wannan mas'ala. Abinda akwai gaskiyar Allah, gaskiyar Allah. In dai da baka sani ba ne kake buɗe baki wannan lokaci, to baka sani ba, mukaddara baka sani ba. Amma har in dai ka gane, to lalle ne ya kamata ka sake lokacin da kake buɗe baki, saboda Qur'ani ne ya zance, ba son ra'ayinmu ba ne.
In dai son ra'ayi ne, ka gani kowa zai sha ruwa lokacin da yake so, but this is beyond wannan fahimtar nan. Don shi kawai muna kaddarawa cewa wanda ke buɗe baki gabanin, wato the exact time da Allah Tabaraka wa Ta'ala ke nufi da lailin nan, muna kaddara mai shi cewa bai sani ba ne. To ma daman bawa kuma ya gane, to lalle ne sai ya yi aiki da shi.
To, akarmakallahu, To ni ai abin da nake tambaya, akarmakallahu, kamar nan mu Algeria da muke, lokaci ɗaya kaf ƙasa ake shan ruwa.
Abin da akwai.
Kenan ba malamai ne ko akan kuskure ne suke gabaki ɗaya?
To, a gaskiya Allah, inda ulama madrasa ta Ahlul Bait, mu fahimta mu cewa shine lokacin da ya kamata a yi buɗe baki a kai shine allaili, kuma gashi nan ta tabbata ta bayyana. Fahimtar wa'annan malumman nan gashi nan, bari mu budo maka ta wannan. Fahimtar da suke yi, sun ce wai wato summa atimmu siyama ila lailin nan, wai lailin nan in ji su wai na somawa daga magriba, daga gurubi shams. That is their definition, ko ibaran da suke da shi zuwa ga laili kenan. Wai ina somawa daga gurubi shams. Wannan fahimta ne da suka doko shi akan facial expression, izharan, ko kuwa mu ce mai bisa ruwa dai kawai haka. Amma scientifically, scientific explanation, kamar da Qur'ani ya tabbatar, kaga da Allah zai doko batun dokan azumi ma tun daga farko, ya ce a doko azumin nan, kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Kaga Allah ya bayyana wannan hattayin nan, hattul abyad da hattul aswad. Kaga Allah ya bayyana wannan. Kuma mu san wani abu cewa, ka gani, ba kowane duhu ne dare ba. Kaga misali lokacin da muke sallan fajir, duhu na nan, amma ba laili ba ne. So Allah ya categorize, ya zware lailin nan tun daga lokacin da yake shiga har zuwa lokacin da yake karewa. Don shi yake cewa salamun hiya hatta matla'il fajr. Kaga daren nan na tabbata har zuwa fajir. In fajir ya tabbata to ba dare, amma akwai duhu fa. Haka nan ne same wannan logic nan Allah ke apply mana. Bayan gurubi shams akwai wani duhu, kana ganin shi duhu ne, amma ba lail ba ne, saboda akwai ashafaka ciki.
Ina da wata tambaya, kamar malam, ina da wata tambaya, kamar kai wani lokaci kake shan ruwa? Kamar a ƙarfe wani lokaci kake shan ruwa?
Ok, dokan sallan mu magariba a nan muna sallan magariba kusa da 6:35 dai zuwa. To tun daga wanga lokaci mun kai sallah zuwa dai kamin dai a ce 7, 7:15, to mun gama salloli, muna shan ruwa.
Kenan jama'a musulmi na duniya akan kuskure suke.
To, inda ka ce haka.
Ba sai ce ba.
Malam Fuadu,
Malam, Sheikh Bibala, kai ka faɗi fa.
Malam Fuadu, kana ji na?
Na'am.
Malam Bibala ya samu wani lokaci, a samu wani malami su tattauna lokaci ɗaya don yanda za mu fahimta sosai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Mun gode maka dan uwa da kira, Allah saka da alkhairi. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum. Ya suna, daga ina ke kira? Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan kira bari mu dibiya shi. A gani? Bai da confidence. Na ga maka nan shi da confidence. Ga wani kira daban nan. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, Haji Fuad.
Wa alaikum salam, dan uwa, wa ke kira?
Faisal ke kira daga Canada.
Na'am, to, masha Allah. Malam Faisal, welcome to Qibla FM. Dan uwanka na jinka.
To Allah saka da malam da bayanin da malam ya muna. Tambayan da nake so yi da malam, wani lokaci manzon Allah ya gwada mu sha ruwa, ba shi lokacin shi ba, lokacin da manzon Allah ya gwada muna mu sha ruwa, sa'an nan wani lokaci manzon Allah yake shan ruwa?
Allah akbar. Mu ba lokacin ka ba, Sheikh
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya Allah ban ba da lokaci na ba. Malam ya tambaye wai ni wani lokaci nake shan ruwa.
Kuma inda nake ga ina United Arab Emirates, ni ya tambayi wai ni wani lokaci nake sha, sai na kwatanta masa lokacin da muke sha, amma
Ni tambayan da ni nake maka, ai ni ma nake. Waraka muna shan ruwa wurin kusan 8. Ka understand ko? Kowa da yanayin lokaci. Ni tambayan da nake maka ne, wani lokaci manzon Allah ya gwada muna mu sha ruwa, ko wani lokaci manzon Allah ya sha ruwa? Shin ya sha ruwa sannan ya yi magrib, ko dai bayan lisha ya sha ruwa, sai da ya yi magrib da isha sannan ya sha ruwa? Na manzon Allah nake so, ba kai naka ba. Don muna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Shi yasa na manzon Allah nake son ka min bayani kai.
Sallallahu alaihi wasallam. Inda ka doko, inda da ka saurare ni tun farko, za ka ga wato ban nuna ainihin wani zance da yake ni nawa ba. Duka kana ga ina ba da reference, ina baka reference. Duka kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai wani aikin da Allah bai sa shi ba. Bai aikin da Allah bai sa shi ba. Allah kuma ya nuna masa cewa wai ya cika azumi zuwa dare. To ya cika azumi zuwa daren nan, manzo Allah akwai wani hadisi da yake cewa, in kuka ga rana ya hudo daga nan ɓangare, ya fada daga nan ɓangare, to fakad aftara sa'im, wanda ya azumi to ya kamata ya yi buɗe baki. Sallallahu alaihi wasallama da yana buɗe baki lokacin da yake duhun ya shiga ainihin hakika. Kuma akwai wani hadisi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, "Lastu ka hay'atikum." Da manzo Allah yana yin misali, yana yin azumi ya shiga wani lokaci, ana bibiyan shi ya ce, "Duba, ni ba irin ku ba ne. Ni ba irin ku ba ne. Zan yi azumi kwana nawa, kwana nawa ina yi, saboda ana ciyar da ni, ana sha da ni, ba irin ku ba ne." Amma sai ya ba mu lokaci, sai ya gwada mana wanda Allah ya ce, ya ce Allah ya ce a sha ruwa, wato a zuwa dai ko cikin, ko in dare ya tabbata sai a sha ruwa. To shine sahabbai suka yi kwaikwayo da shi, kamar wannan hadisin da muka karanto daga Muwatta Malik, malam yake bayyana mana cewa ai Umar ibn al-Khattab da Usman ibn Affan ya ce ba sa sallan magaribi ma, sai wai daga ga sun yi sallan magariba, hina yanzurani ila lailil aswad, wai fashe ma ka gani suna kallon duhun dare sannan su yi. Yace sannan za su sha ruwa cikin azumi, ya ce suna sha ba'da salati, ya ce wa zalika fi Ramadan, ya ce suna sha bayan sun gama sallan. To ka gani, wannan yana nuna mana isharan cewa ai ainihin kwaikwayo ne da suka yi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Umar yayi ba wanda ya questioning shi, Usman yayi haka ba wanda ya questioning shi. Ka gani, daga baya dai ne aka samu sakiya lalle. To amma gaskiyan maganan, a yi buɗe baki, to dole ne sai an tabbatar da cewa an shiga wato cikin duhun dare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya karantar kuku, abin da ya koyar da shi kenan.
To amma na karanci wani hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitr."
Ma ajjalul fitra, na'am.
Don ban ga, da ka gwada min wani hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magariba, yayi isha, sannan yayi buɗe baki, da ya min daɗi.
Eh, hadisai dai ai kamar wanda na gwada maka, ka san da zaman hadisin nan da sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Lastu ka hay'atikum"?
Na'am.
Kana sane da wannan hadisi?
Kibla FM.
Wani hadisi? Karanta in ji.
Hadisin nan da manzo Allah ya ce, "Inni lastu ka hay'atikum." Kana sane da wannan hadisi?
Yi min bayani.
Ba ka sane da shi ko?
Na'am, yi min bayani. Na'am. Ina jin ka.
Ina zuwa, ka bani wani seconds guda biyu.
Wuta on Kibla FM. Ba wasa ba ne.
Kibla FM, Kibla FM.
In ji Sheikh Bibala wa ba shi wani few seconds.
Ka duba.
Na'am.
Na'am, ka duba cikin Sahihul Bukhari.
Na'am.
Akwai Ko kuwa bari in shiga cikin hadisan, suna da yawa. Ba ni lokaci, bari in duba cikin Sahih Muslim. In ka duba cikin Sahih Muslim, wanga hadisi, hadisi mai lamba 1102. In ka duba wanga hadisi daga babin 1102. Wannan a Kitab Siyam, cikin Kitab Siyam kenan, a babun nahyi anil wisali fi sawm. Babun nahyi anil wisali fi sawm. In ka duba wanga babi, za ka ga wanga hadisi yana cewa حدثنا يحيى ابن يحيى قال
Karanta min, ka min fasara.
حدثنا يحيى ابن يحيى قال قرأت على مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الوصال. قالوا إنك تواصل؟ قال إني لست كهيئتكم إني أطعم وأسقى. صلى الله عليه وسلم. A cikin wanga hadisi, manzo Allah yana wisali, yana azumi, bi ma'ana yayi azumi yau bai sha ruwa ba, ya ci gaba da yi, yana rike da azumi, ya ci gaba da yi haka. Sahabbai za su yi mai irin wannan kwaikwayo, sai yake ce musu, inni lastu ka hay'atikum, ai ni ba kwatankwacin ku ba ne. Inni ut'amu wa uska, ni ana ciyar da ni, ana shayar da ni. Ka gani? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna mana cewa ga inda za ku saya, amma ni zan iya wuce wurin. Muna ganewa ko? To don shi batun shan ruwa da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina shan ruwa wani bi da sahabbai, wani bi ba da su ba, saboda ba su iya yi irin nashi, saboda ya nuna mana cewa shi ba kwatankwacin mu ba ne, sallallahu alaihi wasallama.
To da manzo Allah ya ce la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitr.
Exactly.
Kuma wannan hadisi.
To bari in zo kan wannan. Ai shi kenan muke tambayar. Yanzu, la yazalun nasu bi khairi, mutane ba za su guje suna cikin alhairi sai in suka gaggauta shan ruwa. Exactly, shi yanzu muke tambayar nan.
Na'am.
To wani lokaci ne ake bude bakin? That's the first point of call da ya kamata mu kawo hankalinmu. Wani lokaci Allah ya ce ai bude baki? Da dare ko goshin magariba? Tambaya nake maka yanzu.
Lokacin da rana ba lokacin ake bude baki ba.
Allah ya ce summa Ba haka Allah ya ce ba. Allah ya ce summa atimmu siyama ila laili. Shi nake tambayanka yanzu. Laili Allah ya ce ko gurubi shamsi?
Kan ayan da ka ja, laili ya ce.
Lailin nan, wani lokaci laili ke somawa?
Dare kenan mana.
Wani lokaci? Na san ai kamar
Abin da ya kamata ka fahimci, kowane Gari da yanayi.
Samu hankuri, samu hankuri.
Na'am.
Kai dai samu hankuri, kai samu hankuri.
Oh, ina Ina sauraron ka.
Laili. Exactly.
Na'am.
Lailin nan wani lokaci ne? Ban ce ka nuna min maybe 7 o'clock ko 8 o'clock ba. Laili na tabbatar da gurubi shamsi ne ko dai bayan gurubi shamsi ake samun lail?
Bayan shi ake samun laili.
Bayan gurubi shamsi ko?
Ake samun laili, haka ne.
To bayan gurubi shamsin nan, ka san da wani lokacin da Allah ke ambatansa da shafak? Akwai aya, fala uqsim bi shafaqi.
Ko kai ke kana min tambaya ne ko dai ni na maka tambaya?
Samu hankuri. Tambayanka ba tambaya ne wanda kake son ka tabbatar da response daga gare ni ba. Kana tambaya ne saboda ka yi jayayya, kana da position da kake son ka establish. So I am taking you on that point.
Ba na zo in yi jayayya da kai ba ne. No, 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 no.
Ba batun jayayya ba ne. No, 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 seriously. No, samu hankuri. You don't, ba laifi ba ne. I am not saying what angle da kake zuwa da shin nan. I am not disputing that, ban ce laifi ba ne. Wannan ra'ayin da ka ɗauko nan, it is the position of a lot, majority, I will say. Ka gane? I am not, ba, I am the type of person that I'm open to. So saboda shi nake maka wanga tambayoyi, saboda ya justify position da muke tafiya da shi. So don't see it as a literal argument ko argumentative. No, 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 it's constructive.
Okay.
Ka gane ko?
Okay.
Yes. Yanzu point nan da muka establish nan cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun dai sani in Allah ya ce masa yayi wani abu, daidai haka yake yi. To a cikin aukatin nan kuma na yini, Allah ya nuna mana cewa akwai gurubi shams. Kamar misali, in zai sa mu aiki mu yi gabanin faduwan rana, yakan ce mana kabla tulu'i shamsi wa kabla gurubiha. Yakan ce mu yi gabanin gurubi shamsi. Wani bi sai ya ce mana hatta iza balaga maghrib shams. In daidai lokacin da a ce faduwan ranar nan ne, Allah zai yi wannan. In Allah na son mu yi shan ruwa kuma cikin shafak, ya ce muna mu sha ruwa ila shafak. Bai ce haka ba, ya ce lail. Kuma yanzu question mark nan ne, akwai shafak tsakanin gurubi shamsi da lail. That's the point. We were missing some point. The point is akwai shafak tsakanin gurubi shamsi nan da lail. Inda ba shafak ne, da ba gaddama. To yanzu akwai shafak, Allah ya yi rantsuwa da shi. Shi mun ka tambayi malumma, wani ne naku fahimta, menene ake nufi da shafak? Sai suka ce wai gaskiyan Allah, gaskiyan Allah, gaskiyan magana, wai shafakin nan ba da daddare ba ne. Ko da yake shafak na tabbatuwa bayan faduwan rana, amma sun yadda kan wanga aya, sun yadda suka ce gaskiyan Allah shafak naharu kulluhu, ko ko suka ce mana bakiyata dau'i shamsi, ko ko su ce mana bakiyat dau'i shamsi ba'da gurubi shamsi ila kubailil isha'il akhirah. Sun yadda cewa wani ruwaya ma kamar su Ibn Abbas da Ibn Umar suka ce muna annaharu kulluhu, wai da rana ne ma sam. Kai, a bar batun maganan wani abin ga wa ce da rana ma ne sam. To in mun tabbatar da cewa shafakin nan da rana ne, kenan ba mu da hanya mu sha ruwa wannan lokacin. That is where the point, or that's why we are trying to connect the dots. In mun ka tabbatar cewa akwai shafak, kuma shafakin nan malumman nan duka gaba ɗaya, I am not excluding any malami, malami ko wata ɓangare ne, ya yarda cewa shafakin nan nahari ne, rana ne, it is part of rana. Shi yasa Allah ya yi rantsuwa da shi, sannan ya yi rantsuwa da lail. Sun tabbata wai da shafakin nan laili ne, da Allah bai ce fala uqsim bi shafak sannan ya ce wal laili wa ma wasaka. Wai da Allah ba zai ce haka ba, ya zama repetition. Wai da Allah, tunda Allah ya bambanta tsakanin shafak da lail, nuna cewa shafakin nan ba da daddare ba ne, shafakin nan wato nahari ne. Ka gani? To bambanci nan kenan. Mun ka fahimci abun haka, to shi dai mun fahimci summa atimmu siyama ila lailin nan. Ina fatan kana ganewa. Mun ka fahimci shafakin nan cewa
Kamu tsawaita magana saboda akwai wani wasu kuma na son su kira, da mu tsaya da karatun nan. In Allah ya yarda, ni kuma don fatawan da kake yin ga duka ya rikitar da hankali na. Ka fahimci, shi yasa ni kuma na sake yin nazari kan bayanin da ka yin ga, insha Allah.
Na'am.
Na sake nazari.
Wallahi na gode ƙwarai. Na gode ƙwarai.
Mun gode, Sheikh Faisal, Allah saka da alkhairi daga Canada. Za mu doki final caller, sai mu bari Sheikh Bibala ya summarize muna presentation. Zuwa gaba mun dawo mu ci gaba da sauran topics. Salamu alaikum, ya suna, ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mr. Fuadu Umar.
Na'am, dan uwa, ya sunanka?
Sunana Alhaji Sani daga Kontagora, Niger State.
To dan uwa, welcome to Qibla FM. Sheikh Bibala yana jinka.
Ina yi ma shehin malami barka da zuwa.
Yana godiya, yana amsawa.
Barka malam.
Ina da tambaya guda ne kacal zuwa ga malam.
To Allah sa na iya.
Amma kafin tambaya na, Mr. Fuadu, ina maka jinjina kuma ina yi maka barka da ƙoƙari don muna jin daɗin irin shirye-shiryen da kake gabatarwa.
Thank you, mun gode ƙwarai, Allah saka da
Kuma muna jin daɗi da tsarin shirye-shiryen da kake gabatarwa, yadda kake ba kowane malami dama ya zo ya baje kolin shi da hujjojin shi da dalilan shi. Kaga su masu sauraro sai su yi alƙalanci.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Tambayan da nake so yi ma malam, mu da ke nan a Kontagora, akwai 'yan shi'an da muke tare da su, muna sahur tare da su, sannan kuma muna aje azumi tare da su. Lokaci guda muke sahur, kuma lokaci guda muke shan ruwa da su. To su menene matsayin azumin su a wurin shi'a?
Made in China Shi'a kenan ko ne wanda ke haka. Muna ji. Bismillah, Sheikh.
Alhamdulillah. To gaskiya Allah, kamar wadda na saba faɗi kuma zan maimaita abin da na faɗi. Gaskiyan abu shine abin da na tabbatar. Ba lalle sai ka zama Shi'a ko kai dan Shi'a ne, in kai ba daidai ba ne ba daidai ba ne, ba saboda ka zama dan Shi'a ba ne. In kai ba daidai ba ne ba daidai ba ne. To ga abin da Allah da ya fada, kuma mun tabbatar da abin da Allah ya fada. To la'alla za ka iya tunkaran su, la'alla akwai wani bayanin da su ma za su yi, maybe it will help, but almuhim, wanga zancen da muke yi ko wanga bayanatin da muke yi abu ne da malumman Ahlul Bait alaihimus salam suka yarda da shi. Shi yasa za ka ga ulama madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam sai sun gama sallah sannan su yi buɗe baki. To wannan abu ne da yake sananniya, wallahu a'lam.
Nawa.
Na'am. Malam Fahad.
Na'am. Muna ji.
Ina sauraron malam, na saurari jawabin malam.
Na'am. Ya yi ko?
Yanzu malam yana son ya bani shawara kamar kila in bincike su, su akwai wani ƙarin bayani da zan samu wurin su kenan.
Na'am.
Su da muke tare da su wuri guda ko?
Eh.
Kila suna da wani dalili da suka dogara da shi wanda ya sa suke yin haka a matsayinsu na 'yan Shi'a.
Haka ne.
Na'am.
To ya yi daidai, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, amin. Mun gode ƙwarai. Na ji daɗi yadda malam ya amsa wannan tambayan nan, domin ka gan Sheikh ka ce ya tambaye su dalilan su tukuna. Ka gani?
Na'am.
Wannan ma zai baka dama kai kuma ka compare to abin da yake yana nan at your disposal.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka nan ne.
Amma dai Gaskiya ne, na ji daɗi wannan response nan.
Kwarai kuwa da gaske.
Ya ce zai maka tambaya ɗaya kawai, sai ka kuma ka ba shi response kuma ɗaya pam, ya je ya musu tambaya, ya kawo hujjojinsu. Next time mun aka dawo, in ya zo da wannan hujjojin, shi a duba sun inganta ko ba su inganta ba. Shine maganan nan.
Haka nan ne.
Sheikh Bibala, godiya muke da ka zo ka join mu on Qibla FM kai muna bayanat. Ina son ka doki the next a few minutes, ka summarize muna wannan presentation. Mu sallama ba da jima ba mun dawo da kai mu ci gaba da sauran tattaunawa mu right here on Qibla FM. Bismillah, Sheikh.
To alhamdulillah, farko dai muna gode Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu wannan arzikin daɗin kai, muka samu al'umma wanda suke al'umma alkhair, ummata khairul anam, muka yi wanga irin wanga muhadara da yake al'umma da'iman ya kamata muna karuwa, mu samu karuwa da fahimta a cikin addinin Islama ko kuwa abin da yake ibada ne muke yi. Daya daga cikin su ne kamar misali wannan azumin da muka ɗauko zancen shi. Ina ga mahallin shahidinmu shine lokacin da muke shan ruwa. Ina gani nan gurin nan ne muka samu mas'ala ko kuwa mushkilan, imma gurubi shamsin nan, faduwan ranan nan, yana part of daren nan ko babu. To a cikin bincike wadda Kur'ani da malumma suka yadda a cewa faɗin Allah gaskiya, gurubi shamsi ko kuwa lokacin shafakin nan ba dare ba ne. To ya kamata mu koma mu doko ayan, tunda ayan ya ce atimmu siyamu ilal layl. Abu guda ne da yake nan bambanci tsakanin in Allah ya amfani da kalman wato atimmu ko kuwa a cika. Kaga muna da wani kalma kamar al-yawma akmaltu, kamala, akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Kaga cikin aya guda Allah ya amfani da kalma guda biyu. Yana da striking resemblance a cikin abin da ake kammalawa a cikin sifofin kamala, shine abun ana yin shi bitadrijiyya, bi ma'ana ana yin shi lokaci kan lokaci, lokaci, kamar yadda Kur'ani ke saukowa in pieces, in pieces, har ya zo ya cika. To da wannan kaga an amfani da kalman kamala. Amma abin da ake ni'ima, ni'iman Allah baya yankewa, ni'iman Allah da'iman zubowa yake yi. Shi Allah ya yi amfani da me? Da tamam, ko wannan kalma, wa atmamtu alaikum ni'mati. Haka wannan amfanin kalman ya yi amfani da shi akan kalman nan na siyam, summa atimmu siyam, a cika. Don shi in an fara ba yankewa. Ka gane, in ka soma azumin ba ka yankewa, sai ka kai end point nan.
Shi yasa ya amfani da wannan kalma. Maybe in our next presentation we will pick these two words. Kagan ka duba cikin wannan sha'anin azumin nan, batun kidaya kwanukan nan, Allah ya ce walitukmilul iddata walitukabbiru la ala ma hadakum. Allah ya amfani da me? Da wato kamalan nan, wannan kalman nan, walitukmilul iddata, ya ce a cika, bi ma'ana a ƙirga, an samu yau, a samu gobe, a samu jibi, a samu gata, har zuwa. Amma da ya kai kan azumi, in an doki ba sayawa, in an doki ana wucewa da shi har a kai end point nan. To shi yasa ya ce atimmu siyama ila layl. Don shi in ka saya hanya kamar lokacin gurubi shams, baka kai ba, baka cika ba. In ka saya cikin shafak, baka cika ba. Kana doko shi tun daga farko haka kai shi ƙarshe. Kuma magana na ƙarshe shine mu san cewa kaga ita sallan magariba shine sallah ce ta farko within the day, saboda cikin daren nan ka yi shi, daren nan kuma ke zuwa kamin rana ya zo. Shi yasa da ka ga wata sai ka fara sallolin nafilolin dare na farko, nafilolin dare na biyu. So daren nan ke zuwa, kuma sallolin da ka yi a cikin nan suna tabbatar maka da cewa ka soma wannan dayin nan da wa'annan sallolin. To shine na yi bayani cewa in Allah ya kawo mu wani lokaci za mu zance game da salatul wusta, za mu tabbatar da wannan shi ba haka. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa abin da mun ka dan tattauna, kuskuren da akwai a ciki, Allah ya gafarta mana. Sannan iyayenmu da suka je suka yi tawafa zuwa ga lahira kuma, Allah ka shigan lahiransu. Wayanda kenan a halin rayuwa, Allah mu roke ka, ka sa su raka mu nisa. Sa irin nan kuma muna ma ƴan uwa duka addu'a a cikin sana'an kowa, Allah ka sa albarka cikin ƴaƴan kowa, Allah ka sa albarka cikin iyalinmu, Allah ka sa albarka. Sa irin nan muna roƙo Allah, Allah kara mana yawancin rai da lafiya. Akwai cikin iyayenmu waɗanda ba su da lafiya, suna hospital, wasu na gidaje, Allah ka ba kowa lafiya. Sannan kuma waɗanda ke da lafiya kuma, Allah ka kara lafiya da kwarin gwiwa sosai cikakke, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka za mu saya mu takaita, mu yi muku godiya kuma sallama.
Wurin na ka bidiyo Ta ƙarshen na wuka bidiyo fa o, Sheikh Bibala. Wani na rubuta na aje, muka dawo mun je wurin na wuka bidiyo, babban bidiyo ta ƙarshe. Allah saka da alheri, Sheikh Bibala. Thank you so much. Mun gode. Mun gode maka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh Bibala ya zo ya engage. Muna mishi godiya. Suna na Fuad Umar. Ba da jimawa ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until wannan lokaci, na hope dukan ku have good night. Na ce muku ce good day, good morning. Na ce muku salam.